Ita ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam aiki ne na zuciya, aiki ne na baki, aiki ne na gabbai. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka cika zuciyarka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka cika bakinka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana maganganu na yabo da girmamawa da mutuntawa da karramawa a dinga ji suna fita daga bakinka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalmomi na girmamawa. Sannan kuma a gabanka a ga kana aikata ƙaunar manzon Allah aikace. Ba da za ka ce kana son manzon Allah mu ga aikinka yayi hannun riga, hannun aikinka yayi bambanci da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kake so zaka ɗabi'antu, zaka kwaikwaye shi. Idan zuciyarka ta cika da sansa da imani da shi da girmama shi da ƙaunarsa, to dole za a ga ladabi, za a ga biyayya, za a ga girmamawa, za a ga ƙauna. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da ƙaunarka ga Allah da manzonsa ta gaskiya ce, to da an ga alamar biyayya a tare da kai, domin mai so mai bi ne, mai bi mai so ne. In ka raba so da bi, ka raba so da bi, bi da so, to kowanne ba zai yi amfani shi kaɗai ba, sai an samu so da bi, bi da so.